Shin 'yan uwa, ko kun taɓa lura da wani abu da yake faruwa musamman a social media? Sai ka ga mutum ya fito yana cewa shi baya goyon bayan Iran. Dalili shine ai Iran 'yan Shi'a ne. A'a, sai ka rasa ina tunanin mutane suke tafiya. Idan ka ce Iran baka goyon bayan su saboda 'yan Shi'a ne, to ita Amurka da Isra'il ahli sunna ne? Ya kamata ka amsa wannan tambayar, ka amsa wa kanka da kanka wannan tambayar, ya kai mai wannan tunanin cewa baka goyon bayan Iran. Abun takaici, sai ka ji mutum ya fito yana cewa shi Allah ya ruguza a ƙasar Iran, baya goyon bayanta. Sai ka rasa ina tunaninsa yake tafiya. Ya kamata mutane su fahimci wani abu. Wannan fa ba ana yin yaƙi tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Izala ba ne. Ba ana yin yaƙi tsakanin 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa ba ne. Ana yin yaƙi tsakanin Musulunci da kafirci ne. Ya kamata mutane su fahimci wannan. Idan an zo maganar Musulunci, ka ajiye duk wata aƙidar ka, ka dubi Musuluncin kawai. Ka kalli waɗannan mutanen musulmi ne, musulmai ne, ko da kai baka musu kallon musulmai, amma duniya suna kallon su a matsayin musulmai, ko da kai baka musu kallon wannan musuluncin. Duk duniya suna kallon su a matsayin musulmai, kuma ana yaƙar su ne a matsayin musulmai. Wannan ya kamata ka duba, kar ka duba Shi'a, kar ka duba Shi'ansu. Ai kai da kake yin Izala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba dan Izala bane, bai yi Izala ba. Babu wani hadisi da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Izala ne, babu wannan hadisin. To don haka ka ajiye izalar ka a gefe, ka kalli Musulunci kawai. Ka kalli Musulunci ake yaƙa, ba wai a kar ka kalli cewa wayannan 'yan Shi'a ne, kar ka kalli wannan. Shin kai ma da kake cewa kai ɗan Izala ne, kana ganin kai ahli sunna ne, a ina ka samu tabbacin cewa akan daidai kake? A ina ka samu tabbaci? Kawai dai kana yi ne kana fatan Allah Ubangiji ya sa akan daidai kake, amma baka da tabbacin wannan. Saboda me yasa zaka dinga kafirta mutane, kana bidi'antar da su, kana ganin wasu ma kafirai ne, har ma kana ikirarin janyo musu masifa? Abin takaici, na ga wasu daga cikin mutane zaka ga suna cewa su Allah ya ruguza ma Iran ɗin nan, Allah ya ruguza su, ba Musulunci suke ba, ba dan Musulunci suke duk wannan abun ba. A'a, to kai dan me yasa kake wannan abun da kake? Duniya ne tana ganin Amerika da Amurka da Isra'il suna yaƙar wannan ƙasar ta musulmai, wato Iran, suna yaƙarta. Duniya ta ga wannan. To kai a ina ka san ba dan Allah suke yi ba su Iran ɗin? Ba dan Allah su, misali in ma ba dan Allah ba ne, kare kansu suke yi. Akwai wani addini da ya hana ka kare kanka? Wannan tauyayyen tunani ne na wasu wanda aƙida ta shige zuciyarsu, su kullum ƙungiyanci suke dubawa. Kullum ƙungiyanci suke dubawa. Maimakon ku duba cewa waɗannan mutanen musulmai ne, ana yaƙar su ne saboda musuluncinsu, ba dan aƙidarsu ba, ba dan komai ba ake yaƙar su saboda musuluncinsu. Abin da ya kamata ku duba. Abin takaici, na ji wasu ma suna cewa idan ƙasar Iran dan Allah take wannan yaƙi, me yasa za ta kai hari zuwa ga ƙasar Saudiya? To ya kamata ku amsa wannan tambayar. Idan ƙasar Saudiya ita ma tana kare musulunci ne, menene dalilin da ya, ina nufin idan hukumomin ƙasar Saudiya suna kare daular musulunci, menene dalilin da yasa za su ba wa Amurka waje har su ajiye sansanin soji? Sansanin sojin da za su dinga kai hari zuwa ƙasashe ƙasashe. Ita ƙasar Iran an kawo mata hari ta sansanin soja, ita ma ta tashi kai mai da hari, za ta maida zuwa ga sansanin da aka kawo mata hari. Wannan shine abin da ya kamata mutane su lura su.